Mai suna So Hana Ganin Laifi, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. In masu sauraro suna biye da mu, kwana inda muka wata zuciya kam ta tunatar da shi, ai ba laifinta ba ne, kai ka jawo kanka, ka manta kai ne ka sake ta. Idan da baka sake ta ba, babu yadda za a yi har wani ya samu damar mallakar ka. Kar fa ka manta irin soyayyar da Yasmin ta nuna maka a baya, amma ka kula mata ƙasa a ido lokacin da dama har gorin soyayya ta kake mata cewa idan ba kai ba, ba za ta iya rayuwa ba. A gwada maka za ta iya rayuwa ba tare da kai ba. Haka dai da tayi shine laifi? To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu cigaba. Ku cigaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu. Tunanin nashi ya tsaya ne a lokacin da ya ga Yasmin a farfajiyar wajen tana magana cike da harshen Turanci, tana mayar da tarihin amirta da suka yi a baya da irin gwagwarmayar da Ahmad ya sha kafin ya shawo kanta. Tana gamawa hall ɗin ya ɗauki tafi raf-raf saboda yadda bayanin ya burge mutane, har ma da gabatarwa da yayi masa kirari. Ana gaishe da matar barista, likita, matar lauya. Ta hall ɗin ya sake kaurewa da shi. Shi da aka kira shi bai yi nashi bayanin cikin walwala ba. Duk wanda ya dube shi ya san yana fuska, bai tsaya wata nasiha bayani ba, ya fice daga hall ɗin. Baki ɗaya bai iya jure kallon Yasmin tare da wani ɗan lokacin da waiga sai tana yi wa Imran murmushi, amma shi ko inda yake bata kalla ba, kamar ma bata san yana wajen ba. Duk ire-iren da aka yi a wajen, Nasir ko lemo bai sha ba. Cikin mota ya kai da sitirin ya kama kuka. Ina ma ace duk abin da ya faru mafarki ne, ba ina ma ace har yanzu shine mijinta. Yana da saƙe-saƙe har aka tashi yana ganin su suka fita. Yanzu ma riƙe da hannun juna yana ganin suka shiga cikin mota wata haɗaɗɗiyar baƙa har suka fice, bai ɗauki idon shi daga wajen ba. Girgiza kanshi kawai ya ce da nadama mara amfani, ya ja motar shi ya fice. Ƙofar gidan Imran ya kai har zai fita yayi mata magana. Madam Jimana taje ta tsaya tana duban shi cike da murmushi. Bayan ta sake gyara zaman tace, "Ya akayi ne?" Shima murmushi sannan ya sake sake hannu ya rage sautin da yake tashi a cikin mota. "Idan har zaki min adalci, sai ki shiga ciki ki fito mu tafi masauki da na sauke." Ta faɗa ido tana yi mai murmushi. "Amma na yi zaton a nan zaka kwana, har Yaya Abdul ya sa an gyara maka ɗakin baƙi." Ya girgiza. "Gaskiya ina jin kunyar su mama. In dai zaki raka ni kawai kizo muje, in kuma kin fi son kwana ni kaɗai, shikenan, sai muyi sallama." Shiru tayi, magana tayi masa nauyi sosai, amma ita kanta ta san fita gaskiya kuwa menene dalilin da yasa take jin masa rai tun bayan auren su har sai yau ne zata mallaka wa Imran kanta gaba ɗaya? Ita ce tayi wa kanta waɗannan tambayoyin. Magana ce ta katse ta. Matar baki ce komai ba, ko kina ganin akwai takura cikin rakiyar da zaki min? Ta ɗan gaskiya akwai takura wallahi, ina jin nauyin in ce wa su mama zan bika hotel mu kwana, amma dai kai ne na san ka fi ni gaskiya. Shikenan. Cikin shagwaɓa ta kwanto jikin ta fara yi masa raɗa a kunne. Tuba nake mijina, ayi min afuwa in dai ni ce ka gaji da ni, ka jira lokaci kawai zan biya bashi, sai na wanke kaina yadda bazaka sake ƙorafi ba. Ya ɗan kanne mata ido yana murmushi, sannan ya ƙara janyo ta jikinsa. "Kar fa ki ɗau alƙawarin da bazaki iya ɗauka ba." "Kai kuwa ta yaya kake tsammanin bazan iya cika maka alƙawari?" Sai dai ta buɗe mota sannan ta juya ta kai kiss ɗinsa a kunci ta tafi. Mijina, sai da safe, sauka lafiya. Sai da ya ga ta gida sannan ya ja mota ya tafi. Sallar isha'i kawai tayi ta kwanta saboda take haka kawai tune-tune suka fara bijiro mata. Tunanin Nasir ne ya cika mata zuciya. Ta rasa wace irin masifa ta tafka. Haka kawai ta zauna tana tunanin wani can ba mijinta ba. A yau dai ta tabbatar mata da son Nasir shine shi ma yasa ta gaza wajen yaƙi da zuciya akan soyayyar Nasir. Ita dai Allah ya azurta ta da haɗaɗɗen miji irin Imran, me zai sa wani in banda masifa? Imran ya fi Nasir kyau, ya fi shi ilimi, ya fi shi asali, ya fi shi dangi, uwa uba kuma ya fi shi nagartattun halaye. Yasmin ta tabbatar kanta da addu'a har tana son fita daga cikin halin da shaiɗan yake shirin saka ta. Sai tayi yawaita azumi da lazimi da sallolin nafila, sadaka, domin babu abin da bashi da magani. Nan ta miƙe ta durƙusa har hawaye ta zubar tana neman taimakon matsalolin. Haka ta kwashe kwanaki cikin neman taimako daga Allah kuma maɗaukaki, tana ganin fa'idar sosai. Kwata-kwata kwanta ta daina tunanin Nasir, ballantana soyayyarsa.
Rufewa. Tarewa. An shirya tarewa da wani wurin saboda hutun makaranta ya kusan ƙarewa, daman shi angon tuni ya koma ɗakin bakin aikinsa. Ba'a ɗebi mutane da yawa ba don rakiyar amarya ba, Innar Salma ce, sai kuma ƙawayen amarya, sai kuma ƙanwar babar su. Motar Abdullahi ce, sai kuma babar su wacce Kabar yake ja gidan su Baffa suka tarar da Yasmin, suka kuma tarar da Maman Kaduna, ƴan tagwayenta, ƴan uwa da su Imran mata kuma mutane a cikin gidan. Zulaiha ta gayyata, haka suka haɗu aka raka Yasmin gidan mijinta. Tana kai sallayar tayi sallar isha'i ya shigo, ƙamshin turaren sa ya mamaye dukkan ɗakin. Ta ɗaga ta suka haɗa ido, yayi kyau sosai, ya tsuguna yana fuskantar ta, yasa hannu ya yaye mata mayafin da ta rufe fuskar da shi. Yace, "Wato shine har sai kin rufe min fuskar ki? Ai kin san fuskar tana da tsada, sai dai na cire lulluɓin." Yayi sallah sannan ina idarwa na cire hijabin na mayar da wannan. To na ji, ayi mata kuɗi, ni kuma zan iya biya ko nawa ne. Ai ba tun ƙarashe ya ƙara ba tunda ka buɗe. Suka sani dariya, ya janyo ledar da ya shigo da ita order yayi musu an gasasshen kaji da kuma free milk, ya yaga naman ya saka mata a baki, itama ta bashi, yana haɗewa ya dube ta ya ce. Ta sunkuyar da kai tana murmushi, "Nima haka." Ba wani cin arziki sun yi wa naman ba Yasmin ta ɗan sha free milk ɗin sosai saboda sanyi. Ya ɗauki alwala ya fito ya jagorance su suka yi sallah raka'a biyu da duk abubuwan da suna ta koya saboda ma'aurata, ya janyo amaryarsa jikinsa suka zube a gado. Imran ya tashi cikin annashuwa a yau, ya tabbatar kansa Yasmin ɗin ta isa mace, ashe ba banza tsohon mijinta yake haukan rashin ta ba. Bayan saki yayi mata ya tabbatar irin su Yasmin ɗin kaɗan ne a cikin mata. Haka suka cigaba da zama cikin amarci da kwanciyar hankali. Yasmin ta zage tana nuna wa Imran soyayya. Cikin ƙanƙanin lokaci amarya ta ango suka sauya. Yasmin ta koma cike da murmur fara ta ƙara kyau, ta murje sosai. Lallai amarci ya karɓe, tamkar wani shine aurenta na farko. Ango kuma abin ba'a magana, ya ƙara fari, ya soma ƙulƙul, hatta abokan shi da ƴan uwan shi har tsokanar suke wai amarya ta iya kiwo. Duk wanda suka daɗe ba su haɗu ba suka haɗu sai ya tsokane shi. Imran mutum ne mai tsananin kishi, a duk lokacin da kishin sa ya matso yana zama tamkar mahaukaci, shi kansa yana mamakin irin wannan tsananin kishin nashi akan duk abin da yake so. A karon farko suka tashi saɓani, Yasmin ta rasa gane kan angonta, yayi kicin kicin sai faman haɗa rai yake, hatta abinci ma ƙin ci yayi. Itace ta matsa masa akan ya faɗa mata laifin da tayi masa. A fusace ya tashi yana magana. "Wai me yasa kike yawan mafarkin tsohon mijinki, kike da sambatun kiran sunan shi? Wannan ba shine karo na farko ba, ko satin mu na farko sai da kika yi haka, amma ban ce miki komai ba mene kika maida ni wawa?" Mamaki ya ma kasa Yasmin, amma da yake ta san kanta bata yi masa musu ba, sai ta bashi haƙuri tace, "Don Allah Imran kayi haƙuri, wannan ba wani abu ba ne illa shirmen mafarki. Kai kanka ka san bazan kira sunan Nasir da gangan ba, ko wallahi san Nasir baya gabana, kuma banyi cikakken lissafin bar shi har abada." Imran ya ƙura mata ido fuskar sa da tamkar, "Haba Yasmin, na san har yanzu da sauran son Nasir a cikin zuciyarki, don yanzu kin mafarkin sa bazan iya mamaki ba. Wannan shine shirmen mafarki me kike yanzu, na riga na san halin da kike ciki. Ni dan Allah ka kauda wannan zargin daga zuciyarka. Na san dai ina son Nasir a da, amma banda yanzu." Imran ya ɗan sassauta, "Shikenan, na kauda, amma ki kiyaye gaba, ba tun yanzu ba. Na sha faɗa miki irin na tsananin kishi. Kayi haƙuri, in dai matarka ce ta baka matsala, bata da kowa a cikin zuciyarta sai gwarzonta Barista Imran, ka yarda da ni." Suka yi dariya gaba ɗaya, ban ɗan ma ta manta da shi sai ta kiraya masa wani ta shagaltar da shi yadda zai iya manta da kansa da duk abin da yake ransa. Rayuwa mai daɗi, jin daɗi, farin ciki da fahimtar juna, ɗorewar arziki mai yawa da nuna kulawa suna abubuwan da suke koyuwa a rayuwar ma'aurata. Suka ziyarci Kano da Kaduna akai-akai. Yanzu kuma Yasmin tana cikin yanzu ne take cin ribar soyayyarta tare da tabbatar Imran masoyi ne haƙiƙa da ya damu da damuwar iyalinsa, saɓanin Nasir wanda a kullum yake burin ɓata mata rai, idan kuma tayi fushi ya hau ta da duka, musamman ma idan ya shawo giyar tashi Ta faɗa masa ƙarya. Shekaru 2 kafin Yasmin ta kammala karatunta ta samu juna biyu. Tun farkon dama suka yi wa juna wannan report planning saboda karatu, amma yanzu karatun ya zo ƙarshe, ta ga gata daga wajen mijinta, komai baya barinta tayi. Dama tana da ƴar aiki guda ɗaya da take mata aikace-aikacen gidan miji. Mijinta kawai take, shima ya ce ta daina dunga kai shi. Haka ma 'yan uwanta suka dinga mata kulawa, musamman Anty Zulaiha da take kusa da ita. A shekara ne Yasmin ta kammala diploma a Kaduna. Imran yake Abuja domin ta taimakawa Yasmin. Duk lokacin da ya dawo daga ofis baya fita ko nan da can, sai dai ya zauna mana manne da matarsa suna faranta ran juna. Bayan sun yi assignment an tabbatar Yasmin tana ɗauke da tagwayen. Farin cikin Imran bai misaltuwa, har azumi yayi domin nuna godiya wajen mahalicci. Kulawar ta miƙa ciki ya tsufa mai hutu ya ɗauka kusa da ita. Haihuwa ta zo masa da sauƙi, ba'a daɗe ba kai ta haifo tagwaye, 'ya'yanta kyawawa da mace. Imran ne ya ƙara 'ya'yan uwa da abokan arziki tagwaye, yana faɗa musu haihuwa mai jego, tana ƙara bayani har kamar hauka. Mutanen Kano da na Kaduna ma haka suka yi mata abun arziki, aka taru a gurin Abuja. Anyi suna namiji, an saka masa suna Yunus, wato sunan mahaifin Imran, mace kuma Hauwa'u, sunan maman Yasmin. Sai aka kira Amir da Amira. Yara sun kamu da mahaifinsu sosai, kana ganin su ba sai an ce maka 'ya'ya ba ne, musamman ma Amir da yake namiji. Rayuwar Nasir. Ɓangaren Nasir kuwa, maganar aure shi ta kankama, yana can yana ta shirye-shiryen aure wata yarinya Kubura, 'yar gidan aminiyar Hajiya. Shi ba wani son ta yake sosai ba, kawai dan zai yi auren sabida ya rage takaici da Yasmin ta ƙulla masa. Babu komai, idan yayi aure zai daina, ya san zata shiga cikin damuwa domin ya san har yanzu tana son shi. Ko aure da tayi, tayi shi ne don ta nuna duniya zata iya zama da kowa ba tare da shi ba, kuma shi yasan ba haka ne zahiri saboda yake cikin ranta da bai san duk rintsi zuciyar Yasmin tana gare shi. Duk wanda ya aure ta. Haka yasa shima ya zai yi aure ya huce zuciya domin ya rama irin abin da Yasmin tayi masa. Haka yasa ya shiga neman auren gadan-gadan. Hajiya ta zuga ya kashe kuɗi musu gidan Kubura aka gama shirye-shiryen. Haka gidan Kubura aka gama shirye-shirye, aka saka amarya a lalle, shagalin biki na amare tare gidan, amma ba'a je ko batun kwana 2 gayya ta soma watsewa, saboda Nasir ya ritsa Kubura yana tuhumar ta akan bin maza. Yace mata, "Ke bari na faɗa miki, ni fa bazan iya zama da watsatsiya ba 'yar mace ba, domin matata Yasmin kamammiyar mace ce, yadda na aure ta haka ta zo gidana. Ke kuma sai da kika gama watsewar ki a titi sannan aka laluɓo ki aka kawo min, duk dan ni ba zan zauna da ungulu da kan zabo ba, don ban san adadin mazan da kika bi ba. Haka kawai na ƙarshe kuɗina na auri budurwa an kawo min bazawara, don haka gwara tun wuri ma ki fice min daga gida." Kubura dai bata ta fahimci da gaske Nasir korarta zai yi sai ta ɓoye tattara rashin kunya, ta soma kwantar da kai tana bashi haƙuri, har dai ya ratsa-ratsa tana ƙarya akan bata taɓa mu'amala da kowa ba. Dai Nasir ya haƙura ya ƙyale ta, amma kuma ya fita daga mu'amala, ya cigaba da zama da ita ba dan yana so ba. Ita ko da yake tana son zama, ta ga yana da kuɗi, sai ta ɓoye mummunan halayen ta, kwanta da kai take bin abin kirki, tana lallaɓa shi da ɗan rashin mutunci ne, sai take bin shi a sannu. Sai da suka kai wata 2 sannan wata rigima ta kuma haɗo su, domin ya kama ta dumu-dumu tana magana da wani namiji a waya. Nan take ya wurce wayar ya doka ƙasa, sannan ya ƙwanƙwata mata irin mari, yace sai ta bar mishi gida. Da yake Kubura tana wayo kuma bata son tonon asiri, sai ta tafi gidan Hajiya ta kai ƙarar, ta shirya duk abin da zai Imran tayi bala'in ɓaci, domin ta san halin ɗan zai iya sako Kubura ya bata da kunya iyayenta. Haka yasa bata bari iyayen nata sun ji rigimar ta ba. Haka yasa ta cigaba da tace masa su koma gida suyi sa'a, suna zuwa Nasir yana gida. Nan fa mahaifin shi ta saka shi gaba da faɗa, tana faɗa daman.
Ta san za a rusa da wuya Yasmin ta barka ta zauna da mace, tunda dai ka ƙulla a cikin ranka, don haka ba zaka iya zama da wata ba in ba. Kana nan kuwa kana shan wahala, gashi nan kuma taje ta ƙyale ka, taje ta auri wani can, amma don rashin zuciya ka ƙi rabuwa da ita. Don haka ka kwantar da hankalinka, ka taimaka samu ranka ƴaƴa, amma ka kana ta zuba rashin mutunci, so kake ka bani kunya. Nasir yayi shiru sai da hawa Hajiya ta gama faɗa sannan ta soma tuhumar abin da ya haɗa su har yake korarta. Nasir bai ji kunyar idanun Hajiya ba, ya soma yi mata bayani. Hajiya, daman ni ban son yarinyar nan nake, an kawo ta gidan nan tana gama watsewa, sai da ta gama yawon ta titi aka auro min ita. Wallahi ban taɓa cin albarkacin ki, da tun daren farko zan kore ta gidansu, domin bazan iya zama da karuwa ba. Hajiya tayi domin maganar shi duk tayi mata nauyi, sai yanzu ta gano bakin zaren, amma duk da haka ta daure ta soma rarrashin sa. Na gano wajen da matsalar take, don Allah kayi haƙuri yadda kuke da baban yarinyar nan. Idan ka kori yarinyar nan zan yi kunya, don Allah ka rufa min asiri kada matsala ta soma fitowa daga wajen ka. Buɗe bakin Nasir sai ya ce mata, yanzu Hajiya sai dai haƙura na zauna da karuwa, waya fa na kama tana yi da maza. Hajiya ta ce mata ya ce mai, haka ne, amma duk da haka kayi haƙuri ka cigaba da zama da ita zaman faɗa. Yace shikenan, na zauna a gidan nan kuma abinci na ta dinga zama tana ci, amma babu ruwana da ita. Kada ta sa ran zata ji daɗin zama da ni, domin bata gabana, don ni mace ɗaya nake so zuciyata kuma komai daɗin sai ta dawo gare ni, domin bazan taɓa samun madadin ta ba. Yasmin kamila kuma natsatsiya. Wannan magana da ya faɗa sai ta tunzura zuciyar Kubra, ta ji bazata iya danne fushi, ta zunƙuro ta fara fadda tata tsiwa a gaban Hajiya don nuna fitsara. Cikin tsiwa ta soma magana. Yasmin ɗin banza, Yasmin ɗin wofi, me yasa ka dinga wannan damun mu da maganar tsohuwar matarka? A fusace shima ya ce, ke ƙaramar ƴar iska, har kin isa ma na yi magana ki mayar min da martani? Ai ban kuma kama ƙafarki akan iskanci ba, don ƴan iska ma kai ne ubansu, tunda ka auren ka kake neman matan banza, kana shan giya, kake shan gwana, kake shan cocaine. Ni ban ce an cuce ni ba, an haɗa ni da shaye-shaye ba, sai kai ɗan Nasir ya kwanta a guje. Hajiya ta shiga tsakani tana tace, Hajiya, ki rabu da ni na lallasa ƴar iskar yarinyar nan, ni ba irin wayayyun mazan nan ba ne da zata raina ba. Bazan yarinyar kirki, an sani an kasa kuɗi na auro karuwa. Kubra harzuƙa ta magana ta kuma yin magana. Ba kai ne ka fi kowa tsagaranci ba da rashin kunya, dangin ka na yi shiru kake har kana neman wuce gona ta, to ka bari kaji, nima fa bani da kunya, bana jin kana cewa ƙila kilaki ba. Allah ya sa magajiyar karuwa ce ni fa, baka isa kayi min gori ba, don kai ne ɗan iska. Ni idan kayi zuciya ka sake ni ka mayar da ni Yasmin, tunda ita ce kaɗai ƴar mutunci. Takaici ya hana Nasir yin magana, babu abin da ya iya sai ƙwalla da gizo ya katse ta hana shi dukan Kubra, kuma ta hana shi yin bacci, domin ta ce masa idan ya sake ta sai ta tsine mashi. Da ya rasa abin da zai sai ya ɗauki makullin mota ya fita daga gidan. Sai yau ya daɗe yin nadamar rabuwa da Yasmin, domin ita ce macen da yake kuskuren sake bai sake ta ba, don haka bata faru ba, domin yayi imanin da Yasmin tana gida sai dai babu abin da zai saka yin auren Kubra, bare har tayi masa irin wannan cin mutuncin. Duk abin da ta faɗa babu abin da yafi ƙona masa zuciya kamar zagin Yasmin da tayi. Shi kuma duk duniya babu mai taɓa Yasmin ya ƙyale shi, amma gashi Kubra tana neman zamar masa ƙaddara baki tulu, domin bazai iya saɓa umarnin mahaifiya akan ta ba. Yanzu yaya imanin ya soya ruwan dafa kansa daman kuma ance ɗan hakin da ka raina shi zai tsone maka ido. Amince zai cigaba da zama da Kubra, amma zai dafa zuciyar ruwan sanyi. Haka ya zauna da Kubra, komai babu daɗi bata rage masa, duk abin da ya mata sai ta rama. Yanzu ta daina tsoron shi, ta fidda rashin mutunci, tana tarara masa tsagaranci na gaske. Gashi irin yaran nan ne marasa tarbiyya. Kubra ƴar mace ce, domin a hannun uwa ta taso, kuma ita kaɗai uwarta ta haifa. Haka ta taso ba kwaɓa ba kyara bare tsangwama, sai abin da ta ga dama take yi. Don haka ko ta ga Nasir ya sallame ta sai ta fara Yawace yawace da zarar Nasir ya fita sai tayi kwalliya ta fita abinta. Ya san tana fita amma bai taɓa tuhumar ta ba, sai radda ya dawo ya tarar bata zauna bai fita ba. Amma Kubura bata dawo ba sai dare. Tana shigowa cikin falo, ko ajiye jaka bata ba, Nasir ya ɗauke ta da mari fuskar a fusace ya ce mata, "Ke baƙar 'yar iska, maza koma inda kika fito." Kubura da ta riƙe ƙugu tace masa, "Wallahi babu wajen da zani." Ya kuma sai ya ce mata, "Ki koma waje kika je kika fito, ko kin min ko kuma lallasa ki." To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu.